To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun jami'an tsaron ƙasar Nijar sun samu gagarumar nasara, inda suka kama wani ƙasurgumin ɗan bindiga mai suna Isiya Taku, wanda wannan ɗan bindiga yana daga cikin wanda yake safarar makamai daga ƙasashen waje zuwa ƙasar Nijar. Sai dai asirinsa ya tonu ne bayan ya riga ya ɗauko waɗannan makamai yana ƙoƙarin ya tsallaka da su ƙasar Nijar. Abin da zai baka haushi, su dai irin wannan 'yan bindigan lalle ana yawan kama su, inda za ka ga wani lokaci sun siyo makamai daga Najeriya za su shiga ƙasar Nijar, ko kuma a'a, sun siyo daga ƙasar Nijar suna yunƙurin su shiga Najeriya, sai ka ga asirinsu ya tonu. Wanda ko da wani lokaci inda ce waɗannan 'yan ta'adda suna jin irin shawarwarin da ake ba su, to mu muna ganin da yanzu lallai sun tuba sun daina wannan sace-sace. To amma su ko da wani lokaci suna ganin cewar suna da wani wayo ne wanda za su yi wa mutane, wanda asirinsu lallai ba zai taɓa tonuwa ba. Sai dai wannan wayon da suke ganin shi a matsayin wayo, lallai wayon banza ne, wanda kuma ba zai taɓa amfanar da su komai ba duniya da lahira. Domin yanzu duk iya wayonka, duk daga da aka ce yanzu asirinka ya riga ya tonu, ka kuma shiga hannun jami'an tsaro, shikenan fa iya wayonka kenan. Wani ma za ka ga da an kama shi sau ɗaya, to shikenan fa, in ya tafi har abada ba zai sake dawowa ba, ya tafi kenan. Abin da ya kamata mutane su dinga lura kenan. Amma ko da wani lokaci yau idan ka tashi tsaye kana sana'a ta gaskiya, kuma za ka nemi naka na kanka, to in Allah ya so yarda za ka zauna da kowa lafiya a nan duniya, ranar kuma gobe alƙiyama za a tashe ka lafiya ba tare da haƙƙin wani ba. To amma yanzu mutanenmu a zahiri za ka ga suna cewar su musulmai ne, amma kuma za ka ga duk inda ake zalunci, sannan kuma duk inda ake cin haƙƙin wani, za ka ga lalle suna kan gaba gaba. Nan da ka ga musulunci nasu bai musu amfani ba. Dama ana son ko da wani lokaci musulmi ya kasance mai taka tsantsan, duk inda ya ga haƙƙin wani ne, to lalle ya ƙoƙari ya kiyaye, ya ce lalle kada ya ci wannan haƙƙin wani. To amma mutanenmu kwata-kwata irin wannan kiyayewa ba su da shi. Sai ka ga lalle a zahiri an zo an taru ana cewa wa'innan azzalumai Allah ya tona musu asiri, sai ka ga da irin wa'innan mutane tare da su ne za a zo ana yin wannan addu'a. Sannan kuma idan asiri ya tonu, sai abin ya baka mamaki, wanda zaka dinga gani shin yanzu a ce har da wani ake wannan harka na garkuwa da mutane, sai ka ga abin ya baka mamaki matuƙa. To wanda irin wannan lalle ba abin mamaki ne ba, tunda mutane sun riga sun sa kansu a aikin ɓarna. Duk yadda ka so kai a ce su tuba su daina wannan aikin ɓarna, to lalle kai baka isa ka hana su ba, tunda sun riga sun sa kansu, dole sai sun riga sai sun yi. Duk dai wanda bai ji bari ba, to lalle zai ji hoho, kamar yadda Hausawa suke faɗa. Tunda yanzu idan kai ziyara gidajen yari na kowace ƙasa, ba wai iya na Najeriya ba, in ka dinga ganin matasanmu ana kai su gidajen yarin nan, abin sai ya baka mamaki matuƙa. Tunda za ka ga matasa ne daga kan 'yan shekaru 18 zuwa shekaru 20, su ne mafi yawanci ake kamawa da irin wannan sace-sace, wanda su a tunaninsu a wannan lokaci suna ganin cewa lallai su sa da wani wayo wanda za su iya su hikima su ɗauki kayan wani ba tare da an kama su ba, wanda kuma hakan lallai ba za ta taɓa yiwuwa ba. Domin inda ce ɗaukar kayan wani daidai ne, da kun da iyayenku da jikokin iyayenku da kakanninku duk suna irin wannan abubuwa. To amma tun da ka zo ka tada lallai iyayenka kaga ba sa irin wannan ɗabi'a, sannan kuma kakanninka su ma ka zo ka ga ba sa irin wannan ɗabi'a, to lallai ya kasance abu ne mara kyau. Wanda kuma za ka ga kowa ya riga ya san cewar shaye-shaye da ake yi, shi kanshi gwamnati fa bata amince da shi ba, amma za ka ga mutanenmu wasu za su je musamman wata ƙasa su je su ɗebo kayan shaye-shayen nan su shigo da shi ƙasar Nijar ko Najeriya ko kuma sauran ƙasashe maƙota, wanda kuma za su ce wasu haka sun ɗauke shi ne a matsayin sana'a. Wanda ga abubuwa da dama wanda in dai sana'a ka ɗauke shi za ka ɗauka ka sayar, lallai ba sai ka irin wannan haramtaccen sana'a ba wanda gwamnatin ƙasa lallai ta haramta. Na farko, ko irin wannan safarar makamai da ake, ko a san cewa lallai haramun ne, amma mutanenmu a haka za ka ga suke tusa kansu. Wani ma za ka ga tsautsayi zai sa ranar da ya fara a na farko, a ranar za a kama shi. Kuma gashi ita doka babu ruwanta da yau wane ya fara, in dai tsautsayi ya sa lallai aka kama ka, da ka riga ka aikin laifi, to lallai fa hukunci za a yi maka. Da wanda ya shekara 10 da kai da ka fara da yau, duka hukuncin kuɗi ne, kuma ko bambanta ba za a taɓa yi ba. Tunda wani lokaci abin da zai baka haushi, irin wannan 'yan bindiga idan an kama su, musamman ƙananan, dama mafi yawanci su ake kamawa, tunda su manyan lallai suna daji, kwata-kwata ba sa shigowa cikin gari. Iyakar su lallai su turo ƙananan su ce lallai su je guri kaza, su je guri kaza, su sayo irin waɗannan makamai su kai musu, ko kuma kayan abinci. Wanda kuma za ga in an kama ƙananan za su faɗi inda manyan suke a cikin daji. To amma da ke an san inda suke cikin daji ne, ba za a taɓa zuwa lallai a ce za a kamo manyan ba, tunda an san cewa lallai ba su taɓa kama ba, tunda suna da bindiga hannunsu. Kuma duk wanda ya ce zai tunkare su a wannan lokaci, to lallai za su yi musayar wuta ne, ko dai shi 'yan bindigan su rasa rayuwarsu, ko kuma kai da ka je kamo su kai ka rasa rayuwarka. To shi yasa mafi yawanci za ga su wayannan ƙanana da ake kamawa, lallai wahala tana ƙarewa a kansu ne. Sai dai ko da wani lokaci ba za mu gaji da ba su shawara ba, lallai duk wanda.
Wanda ya san yana da hannu a cikin wani harkar ta'addancin, ko kuma lallai da shi ne ake wani harkar ta'addancin, to tun fa kafin guri ya ƙure masa, kamar yadda guri ya ƙure ma wannan bawan Allah, to lallai ya tuba ya bari, lallai shine kawai abin da ya sa ya zauna lafiya. Amma matuƙar bai yi haka ba, ya ce zai ci gaba da wannan harka na ta'addanci, wanda kuma shi ya san cewa lallai wannan abu da yake ba abu ne mai kyau ba, to lallai akwai fa ranar tonon asiri, kuma dalar da asirin sai tono, lallai za a wulaƙanta shi fiye da yadda bai tunani. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ga wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Yanzu muke samun labarin cewa jami'an tsaro sun cika hannu da Isiya Tako, wanda sunan shekara ɗaya kafofin yada labarai a matsayin mai taimaka ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a jihar Tawa ta hanyar shigo da makamai da su kansu 'yan ta'addan cikin gari da wasu ƙauyuka, wanda aka bayyana a matsayin jagora da kuma mai aiki na musamman wajen taka rawar gani da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke a jihar ta Tawa har ma da wasu sassa daban-daban na ƙasar ta jamhuriyar Nijar a wasu jihohi. Haka zalika za mu ji wani babban mataki da gwamnatin jihar ta Tawa ta ɗauka a kan shige da fice da ma daidaita wannan matsala da ta kunno kai da kuma daƙile ta a cikin ƙanƙanin lokaci. Za mu fara sanar da ku kan cewa gwamnatin jihar Tawa ta ɗauki wani babban mataki na taƙaita zirga-zirga ko shige da fice da direbobin a daidaita sahu ko kuma da wato babur ɗin nan mai taya uku wanda wasu matasa suke amfani da shi wajen suhuri. Biyo bayan bayanan da gwamnatin ta samu akan amfani da shi da ake wajen zirga-zirga ko fataucin makamai da su kansu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai zuwa wasu wurare, kamar yadda muka je a wasu bidiyoyi ko bayanai wanda suka karaɗe kafofin yada labarai a kwana 2 zuwa 1 da suka gabata. Wannan mataki ya bayyana yadda gwamnatin take kage da ɗaukar mataki cikin gaugawa domin takaita kowace irin matsala da baraka da take kunno kai ko kuma hanyoyin da ake bi wajen fatauci da kuma raya al'amari na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin jihar. A cikin rahoton ko sa hannun da ya hoto daga gwamnatin ko kuma gwamnan jihar ta na Tawa kai tsaye, an bayyana cewa duk wasu wurare wanda a daidaita ko kuma babur ɗin nan mai taya uku za su iya yi za su takaita ne a cikin unguwanni na cikin gari ba tare da ba su dama ko izini na fita daga cikin garin ba. Mataki wanda zai fara aiki nan take a tun ranar jiya Talata da gwamnatin ta fitar da sanarwa bayan da ta samu cikakken bayani akan yadda ake amfani da adaidaita sahu ko kuma wasu ababe makamantan wannan wajen shigo da kungiyoyi masu ɗauke da makamai wuraren, inda har ma aka yi zargi cewa harin da aka kai a hilin jirgi a kwanakin da suka gabata an tsara shi ne ko an shigo da makaman da aka yi aikin ne ta wannan hanya. Wannan su ne unguwannin da aka sahale za a yi amfani da adaidaita sahu wajen suhuri ko shige da fice a cikin shi kawai. A batun shi ɗaya daga cikin jagororin da yake amsa kuɗaɗe daga wajen shugabanni na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da zama shigo da makamai ko musu safarar su zuwa cikin garuruwa ko kuma yin safarar su kansu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai zuwa cikin birane, mai suna Isiya Tako, wanda wani matashi wanda yake aiki a cikin tawagar tasu ya bayyana. Yanzu muka samu labarin da cewa gwamnatin ta, wato hukumomi na jihar Tawa ko kuma jami'an tsaro na jihar Tawa sun kama shi Isiya Takun kamar yadda muka samu labari, bayan da gwamnatin ta ci karo da bidiyon inda a halin yanzu ta ci karo da bidiyon da aka wallafa a kafofin yada labarai, wanda a halin yanzu yana wajen jami'an tsaro yana ci gaba da amsa tambayoyi. An kuma bayyana cewa ana ci gaba da samun bayanai na musamman a gare shi da ma duk wanda suke yin aiki makamancin aikin da yake yi. An tabbatar da cewa da shi Isiya Takun bai musanta ba ko kuma karyata labaran da aka ayyukan da ake zargin shi da shi, ya amsa laifin shi, kuma a halin yanzu ana ci gaba da bin diddigi da samo duk wasu wanda suke aiki tattare da shi, inda hukumomin za su ci gaba da bincike na musamman domin ganin cewa duk wanda suke da hannu a makamancin wannan aiki an kama su. Aikin nasu bai tsaya iya jihar Tawa kawai ba, amma zarge su da yin aiki a jihar Tillaberi da Doso, inda aka bayyana cewa har ma a yankin Maradi suna da abokanan aiki. Wato ba shakka wannan bincike ne wanda zai ɗauki tsawon lokaci kuma za a kama mutane da dama wanda ake zargi da wannan aiki. Da alamu dai wannan matsala ta rashin tsaro da ake fama da ita a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta kusan zawa ƙarshe biyo bayan kama makamantan wannan masu makamancin wannan aikin. Wato tuntuni wannan abu dai abu ne wanda ya kamata dama a yi lissafi da shi, ko abu ne wanda al'umma tuntuni suke zargi a kai. Wato kan cewa yawanci inda ake wannan abubuwa akwai idan gari, ba shakka wannan ya yi kama da gaskiya. Amma a yanzu an share tantamar da duk wani mai tantama ke da ita, ba shakka haɗin kai na 'yan gari shi yake sanyawa ake samun damar kawo hare-hare a cikin gari. Kuma babbar dama ce wajen a ci gaba da sanya ido a kowane irin hari da ake kawowa a cikin garuruwa ko ma ƙasar gabaki ɗaya, domin akwai sa hannun da dama daga cikin wasu 'yan garin ko kuma wasu 'yan yankunan. Ministan sadarwa na ƙasar Nijar yana gayyatar duk wasu 'yan jarida masu aiki a kafofin yada labaran gwamnati da firibe har ma da mawallafa da marubuta a kafofin yada labarai. Wani muhimmin taro wanda za a yi a ranar Juma'a da ta gaba, wato a ranar Juma'a mai zuwa, kamar yadda aka bayyana a wata sanarwa ta musamman da ta fito daga ofishin na ministan sadarwa.
Wani taro wanda ya haɗa da duk wasu masu batu, wato masu hannu akan batun da ya shafi al'amari na labarai, in ma na gidan talabijin ko radiyo ko kuma a kafofin yada labarai. Taro ne wanda za a yi shi a babban birnin ƙasar Niamey, wanda za a fara da misalin ƙarfe 9 na safe kamar yadda sanarwar ta bayyana. Wannan abu ana tunanin za a tattauna ne akan batu wanda ya shafi ƙasa da ma abin da ya kamata ya yi wajen ci gaban ƙasa. Batu akan irin nasarorin da jami'an tsaro suka samu a kwana 7 da suka gabata a operation ɗin Damisa a region ɗin Dosso a yankin Sabon Yayi. Jami'an tsaron sun yi nasara na ganin.